Assalamu alaikum. Ni sunana Alhaji Abubakar Adam Bama, mazaunin Fatakwal, wanda muke kasuwa ta ɓangaren mahauta a Eze Baka Baka Market a Woji, Fatakwal. Ok, to yanzu sanadiyar dai kafuwar wannan kasuwa tamu ba baƙuwa ba ce, don dama mu muna nan a Trans Amadi ne muna aiki. To kuma sakamakon yadda rayuwa ta kasance, wannan kasuwa Allah ya kawo ta fita daga hannunmu. Muka zo a lokacin corona ɗin nan, muna zagaye-zagaye a cikin gari, mu je nan yau, gobe mu je nan. To dama already gurin kasuwa ne, sai masu unguwar Sarkin Woji suka kira mu, suka ba mu gurin muke aiki. Muna aiki a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, har suka jama'a suka zo, masu sai da abubuwa daban-daban da mu masu ɓangaren aikin fawa, muka haɗu muka tada kasuwar ta tahi, kuma muka ci gaba da aiki, alhamdulillah.
Wane irin hada-hadar kasuwanci ake gudanarwa a wannan kasuwar ta Eze Market?
Eh to, mu dai kamar mu ɓangaren mu inda muka fi ƙarfi shine mu so saniya a arewa mu sayar, kuma mu yanka, in mun yanka kuma mu sayar da naman. Sannan kuma akwai masu doya, shinkafa, duka dai abubuwan da ake sayarwa na nau'in abinci, ba abin da ba mu da shi a wannan kasuwa.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na chairman, ta ya aka yi aka samu wannan matsayi?
Eh to, alhamdulillah, kin san idan kuka taho ku da jama'a da yawa, kamar yadda addinin mu ya tanadar mana, ya ce in kun kai ku uku, ku ware shugaba a cikin ku ya zamanto shine shugaba. Tun muna aiki a gurin nan mu uku, aka ware ni aka ce ni ne zan zama shugabanmu. Kuma haka alhamdulillahi muna nan mu uku, muka zama huɗu, muka zama biyar, yau har mun zama sama da mu ɗari nawa ma a gurin. Kuma bayan wannan ciyaman ɗin da aka ban, har yanzu kwatocinmu da muka zo muka rabu a Port Harcourt, nan ma suka ƙara haɗuwa, suka ƙara kira ni, ni ne na zama ciyaman namu na ɓangaren Hausawa mazauna Port Harcourt gaba ɗaya na masu aikin fawa, bayan wannan ciyaman na kasuwarmu. Alhamdulillah, duka dai haka muna nan muna gudanar da aiki. Sannan kuma a mahauta na wanda suke Rivers State gaba ɗaya, nan ma aka zauna aka cire ciyaman na National Butcher. Sannan kuma a nan aka ƙara bani sakatare, vice chairman na Rivers State. Har yanzu kusan dai mukamai daban-daban, alhamdulillah, kuma muna ɗan gudanar da su dai yanda ya kamata, dai dai yanda za mu iya. Kin san ko me a cikin rayuwa sai dai ka yi yanda za ka iya. Dan sha'ani na gudanar da mulki da sauransu haka, sai dai idan kai wani ya ga kai daidai, wani ya ga ba kai daidai ba. To alhamdulillah, mu dai daga cikin mutanen da suke yaba mana sun fi mutanen da suke cewa ba mu yi daidai ɗin ba yawa, don komai muna yi da yardar su ne, kuma abin da suke so yi muke gudanarwa, alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, duba dai
Abin da yake kawowa irin tsari ko jagoranci, wannan abu ne wanda yake gurin Allah. Dan ni ban taɓa cewa a yi min kaza ba. Hasali ma ni ana cewa na yi ne bana so. Har gobe zaman da muke ni duk abin da ya shafi jagoranci bana son sa kuma ina tsoron sa. Amma da yake mutane suke jajircewa, wane he ka yi, kai ne kaza, kai ne kaza, shine nake ta ci gaba da yin sa. Alhamdulillah, ɓangaren wannan.
To wane shawara za ka ba wa al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashinka?
Eh to, ni shawarin da zan ba su, kamar yadda muke tafiya da su lafiya, duk abin da na yi ba daidai ba za su ban shawara. Haka abin da suka yi wanda bai dace ba, ni ma zan ce a ku yi kaza. Sannan kuma dukkan mutanen da muke tafiya da su, ire-iren irin halayyar da nake ko kuma wa'anda wani yake yi daga cikinsu ni ma nake so, duk ire-iren irin wannan shawarar nake ba su akan mu riƙa bin wannan hanyoyin, su ne masu ɓullewa.
To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan tallata wannan kasuwar ga masu kallo da sauraro.
To alhamdulillah, mu dai kasuwar mu tana nan ta Eze Market Slaughter. Kasuwa ce wacce take duk mutumin da ya zo shi muna murna da zuwansa, kuma muna karɓar duk wani baƙon da zai zo hannu biyu-biyu. Sannan kuma jama'ar da muke cikinta muna zaune lafiya. Sannan kuma dukkanin wasu kasuwoyi, kafin mu samu kasuwar da muka koyi da ita, sai dai an samu kasuwar da ta koyi da mu. To saboda haka shawarin da zan ba jama'a a nan shine dukkanin mutane da suke tafiyar da kasuwoyi da sauransu, sai dai mu ta addu'a muna roƙon Allah. A kaman yanayin kasuwa, kin san sai dai da addu'o'i da roƙon Allah, ko don zaman lafiyan gurin ma da ake yi wa jama'a suke. Duk inda jama'a suke suka wuce ɗaya, biyu, uku, dole sai ana gaya wa Allah da addu'o'i da sauransu saboda a zauna lafiya. Kin ga mu wajen aikin mu na fawa abu ne wanda ya shafi wuƙa, adda, waye da sauransu. To.
To main abin da aka fi so dama zaman lafiya. To alhamdulillah, shine dai shawarin da zan iya bayarwa a wajen jajircewa ganin an samu zaman lafiya.
Ranka ya daɗe, mai sha'awar mu'amala da kai, ko akwai hanyar da zai bi don samun ka?
To alhamdulillah, a yanzu da yake an ci gaba, samun mutum yanzu ko a social media da duk inda ka san sunan mutum za ka iya rubutawa, za ka iya neman sa ko a text haka da sauransu. Irin abu dai akwai hanyoyin samun mutum da yawa, ba mai matsaloli ba ne. A yanzu an ci gaba. Kin ga yanzu kaman ku a surprise lokacin da aka kira ni aka ce za a zo. Yadda muke bayarwa shine ɓangaren shawarwari. Kuna tare da mutum, in ka ga ya abu wanda abin yake saba ko bai dace ba, ka ce wane ba kaza za ka yi ba, kaza za ka yi. Sannan kuma har yanzu abin da za ka yi wanda mutane za su ce wane ka yi abu mai kyau. Eh to, hanyar da za a bi don samu na, in dai har dai mutum dai ya iya sanin sunana, insha Allah duk ta inda ya samu, in Allah da ni lambobi na ba masu wahala ba ne. Da yake muna ma'amaloli da mutane daban-daban, kusan duk ire-iren wajejen da na fito mutanenmu akwai su ko ta ko'ina. To samun wani ba shi da wahala, ba zai wuce ko namban waya ba ne. Namban waya kuma ko ku kuna da namban waya na, ba ni da matsala. Namba na 08031515455. Ina lamba 08184807151. Duk wannan lambobi na ne, duk wanda aka nema insha Allah za a same ni a wannan lambobi. To madalla. To jama'a, muna muku godiya masu jinmu da shauraron mu, ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ƙara kare ku. Sannan mu ma da muke kasuwanci, abubuwan da kuke ba mu gudunmawa na wajen gabatar da mu, muna muku godiya. Sannan masu kallon mu, muna muku godiya kuma muna muku fatan alkhairi. Kuma duk kurakuran da kuka ji mun faɗa, dan ɗan adam ajizi ne, muna roƙo a yafe mana. Wanda muka yi daidai kuma muna dama ɗan adam ajizi ne, muna yi wa Allah godiya.
Mai son nama mai arha ya taho.
Yawwa, duk mai son nama dai mu dai muna nan. Yanzu kan nama zancen arha ba mu da babu ita, sai dai mu nemi sauƙi a gurin Ubangiji. Amma dai mai son nama dai lafiyayye ko shanu ko menene duka suna nan. Saboda kafin mu yawwa ga sallah ta taho, masu buƙatar shanu da raguna dukkaninsu muna da su a kasuwoyinmu. Muna da kasuwa Eze Baka Baka Market, sannan muna da Okuru Market, sannan muna da Banga Estate Market. Duka kasuwoyinmu ne. Duk abin da kake buƙata, nama ko shanu, muna da su. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Alhaji. Ni ne sakataren kasuwan Eze na Port Harcourt.
Za mu so ka gaya mana ɓangaren ku na mahauta, me za ka ce game da wannan kasuwa ta?
Eh, gaskiya ɓangaren mu ta mahauta, alhamdulillahi. Kasuwan mu gaskiya muna da yara matasa waɗanda suke samun aiki through wannan aikin mu na shanu. Tunda muna da waɗanda suke kadawa, waɗanda za su yanka mana, waɗanda za su fito mana da nama, duk suna samun abin da suke samu su yi amfani da shi. Da wa'anda kuma suke zuwa su sayi nama, wasu su yi tsire, wasu su yi balangu. To aƙalla gaskiya a jikin saniya guda ɗaya ma akan iya samun mutanen da za su amfana da shi sama da mutum 20.
Yanzu ga mutanen Port Harcourt da masu kallon mu, me za ka ce musu wajen samun ingantaccen da kuma ingantaccen nama?
Eh, gaskiya mu a nan alhamdulillah, tunda daga arewa muke kawo shanu, shanu muna yanka manya-manyan shanu ne masu lafiya, sai ma doktoci sun binciki lafiyarsu kafin a yanka. Ba ma yanka irin shanu wanda ya sha wuya ko wani wahala ko wani cuta a jikin shi. Duk wannan sai an inspection ɗin shi kafin mu yanka da safe. Gaskiya namomi a wajenmu, nama dai duk abin da za a ci, to gaskiya mai inganci ne, mai kyau ne.
Za ka tallata, ga sallah ta zo, ka tallata kasuwa.
Eh, ga sallah ta zo, gaskiya muna da har raguna ma na sayarwa, kuma muna da shanu, manya-manyan raguna da shanu da akuyoyi da kuma nama. Ana gobe sallah, duk mutumin da yake buƙata a garin Port Harcourt to ya zo nan Eze Slaughter Market, a nan muna da komai da komai. Namban waya na 09098000244.